Na gaya ma muna yi ma 'yan arewan Najeriya godiya. Najeriya ƙasa ce da muke da ɗan uwanci ba na jiya ba, ba na shekaran jiya ba, shekara dubaye da dubaye.
Haka.
Muna tare, al'umma guda ce.
Sosai kuwa.
Mazamni ne, wasu sun ka ga gaba tahi kyautata rayuwarsu sun ka isa gaba, wasu sun ka tsaya wurin da nasaru sun ka zo sun ka reɗa, an ka ce wanga waje ya zan Niger, wancan waje ya zan Najeriya. Sa'an nan ba a san shi ba.
Haka ne.
Hatta da Najeriya wutar da suke bamu sai sun ka tsaida. Na taɓa gaya musu, na ce ku diba Rasha da Ukraine, yaƙi suke yi na hita hankali, amma Rasha ita ke ba ƙasashen Turai gas na dahuwa, cikin ƙasar Ukraine yake biyowa ya wuce.
tsakaninsu ba
Duk da suna tsananin yaƙi tsakankanansu, ba wanda ya zo ya kace wannan bututun iskan gas. Rasha ba ta kashe ba, ita kuma Ukraine duk da mutuwar da mutanenta sun kai ta yi, duk da tsananin yaƙi ba su kace shi ba. Najeriya ta kace muna wuta, babu yaƙi tsakankaninmu da Najeriya.
Da Najeriya ba.
ECOWAS ko sai da yawo da muke da matsala, su ne sun ka samu na takunkumi. Amma mun san ƙasashen nan babu wanda adda cin unhwanin takunkumin da za a samu Nijar, tunda ban ga menene ba Najeriya ko Benin ko Cote d'Ivoire ko Senegal, wani unhwani ne za su samu cikin sama Nijar takunkumi, cikin tashin hankali a ga ƙasar Nijar ta wargaje. Duka mutane ba su yi wannan lissahi ba. Mun san da tura su ake yi, kuma kowa ya san da tura su aka yi, kuma wanda ke tura su ba ɓoye yake ba, Faransa ce ke tura su. Faransa ita ke son ta cimma wata manufa da tagga zowanmu za ta kace mata tabbatar da wannan manufa. Allah karewa za Shi yasa kullum muna yi ma Mali da Burkina godiya, tunda in ba da su ba, da sun ka buɗe muna hanya ta iyaka, da yau ba mu san inda muke ba.
Kariya za ta, insha Allah. Haka.
To shi Allah ba shi abi ne banza, komi ya yi akwai dalili.
Akwai dalili.
Kuma cikin dalilan nan muna tsammani yau ko da muke cikin wani hali, tunda mun samu goyon bayan 'yan ƙasa, insha Allahu za mu hita cikin.
Ba mutumin da aka rena mai wayo wallahi tallahi kamar Bello Bodejo. Bawan Allah nan a kwanakin baya an taɓa kama shi, wanda aka zo aka sake shi, ba a faɗa mutane dalilin da ya sa aka kama shi ba, ba a kai shi kotu ba, kawai an je an ajiye shi ne a wani waje na daban, ba a zo an ce a'a ga laifin da ya kama shi ba. Yanzu a karo na biyu an ji cewa zai wani babban taro na buɗe kasuwa da buɗe masallaci, an zo an ƙara yin amfani da wani dama an kama shi. Wasu ne suka yi laifi, a'a dan su Fulani ne, a'a dan su menene, aka yi amfani da wannan daman shi aka zo aka kama shi. Yau ko yaro ne laifi, a bai kamata a zo a ce za a kama uban shi ba. Ballantana a'a don wani kabila daban ta yi laifi sai a zo a ce kai da a zo a kama. To mun ji an kama ka, da aka kama ka a kai ka kotu mana, a kai ka kotu in kana daman da kare kanka, kare kanka, amma sai a je aje ka a wani waje daban babu magana. Wannan zalunci ne, wannan kuma kamar kuna fusata a'a mabiyan shi ne da su ɗauki doka a hannunsu. In sun yi kuma a ce a'a su 'yan ta'adda ne. Ya kamata a ringa duba wannan lamarin. Idan mutum ya laifi mu hana a hukunta shi ba, amma bai kamata wani ya yi laifi kuma a ce za a hukunta shi ba. To wannan yana nuna mana cewa akwai wani abu ne a ƙasa wanda insha Allahu ko kuna so ko ba kwa so nan gaba zai bayyana. Kuma duk zalunci da kuke gani, kowa ya yi zalunci wallahi ƙarshen shi ƙasa ne wallahi. To muna amfani da wannan daman domin mu kira ga gwamnati da ta duba wannan lamarin, a saki bawan Allah nan, tunda dai babu wani laifi da shi yayi. Yawwa, babu wani laifi da shi yayi. In kuma akwai laifin, ya kamata a zo a faɗa ma duniya yayi laifi kaza ne shi yasa aka kama.
Ka sada mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma na yarda wallahi duk abin da na yi ilimi akan wannan yaron, duk abin da kake nema a duniya ka zama mai jajircewa, mai yi ƙoƙari, kuma sannan za ka dinga samun maganar mutane, ba abin da ba za a ce maka ba. Wannan yaron har mahaukaci ana ce masa.
Ba abin da ba a ce masa akan sarki, wallahi ba abin da ba a gaya masa akan sarki. To da yake yau Allah Allah ne, yau 4 ga wata, yau gashi Allah ya yi masa nasibi, yau gashi ga sarki. Bayan kuma haka ga babban tagomashi na jari da sarki ya ɗauka ya bashi. Sarki, Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah ya daɗa ɗaukaka ka, Allah ya raya maka zuri'a, Allah ya kaɗe masifa, Allah ya kaɗe bala'i, Allah ya sa a yi mulki lafiya a gama lafiya, Allah ya daɗo wani ya ƙara daɗowa ya.